Wanda ɗaya daga cikinsu ya kasance mai anguwa ne a wani gari ake kira da Runka a ƙaramar hukumar Safana da ke nan cikin jihar Katsina, bisa da zargin su da hannu a cikin aikata laifin taimakawa barayin daji da bayanai na sirri domin su sace a mutanen wannan ƙauye. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Usamatu Adamu.
Usamatu.
Usamatu Adamu.
To, shekarunka nawa? To, 45. Daga muryar ka kalla abu.
45.
Ina kake da zama kafin ka tashi ka canza suna?
Runka nake.
Runka. Me matsayinka a wannan gari na Runka?
Mai unguwa ne.
Mai unguwa ne kai. To, muna jin ka. Me ya faru? Ka hannun rundunar 'yan sanda.
Abin da ya faru, na tashi na bar Runka na koma gabacin Kaduna.
Me ya faru ka zo hannun 'yan sanda, rundunar 'yan sanda reshen jihar?
Abin da ya faru, magana ce ta kidnapping, wadda a ni lokacin da ina Runka zaune, ni mai unguwa ne na Runka. Ga BBC nan, wakilin Runka ne. Wakilin Runka ne. To suna tare da Suna
Za ka yi magana. Ina jin ka.
To suna tare da wani wanda ake ce ma Umar, shi ma mutumin daji ne.
Waye shi Umar?
Umar, eh. To shi ke Umar yake.
Waye shi? Me yayi sana'a shi?
Shi informer.
Kallawa mic ɗin ka yi magana saboda masu kallo su san.
Shi ma tare yake da mutanen dajin.
Mutanen daji.
Eh, to shi kenan, ran nan muna nan zanne fada, sai Rabi BBC ya ba shi lamba waya. Suna nan zaune sai ya kira shi, shi Umar ɗin.
Me alaƙa ka da Rabi BBC?
Wuri ɗaya muke zaune.
Kamar aboki ne kenan?
Misali nan fadar Runka muke. Eh, fadar wakil yana matsayin kamar abu ganin Runka.
To shi kenan, ci gaba.
Ni kuma ina mai unguwa. To shine sai BBC gashi nan sai ya ɗauki lamba ta ta waya sai ya ba Umar. Da ya ba Umar lamba waya ta, ina nan kawai sai na ji an kira ni ta waya. Sai na ce, waye ke kira na? Sai ya ce ni. Na ce, kai ne waye? Ce ni ne Umar. Na ce, Umar lahiya? Ya ce man lahiya ne. Na ce, to me yake faruwa? Ce yana so ya gani mu ba da haɗin kai. Na ce, dangane da ni? Sai ya ce sai mun haɗu. Muka zo inda muke hira, za mu fito misalin ƙarfe 8 na dare, za mu kai har ƙarfe 2, ƙarfe 3 a nan majalisa da muke zaune. Shikenan sai ga Rabe BBC da shi da Umar sun gangaro, sun hito ta wajen fada. Suka kira ni, muka koma nan wajen bedin wata tsohuwa Safiya. Shi ne yake ce man, to kaji kaji abin da muke so da kai. Sai Yake cewa kaji kaji haɗin kan da muke so ka bamu.
Me ya ce?
Wane irin haɗin kai?
Na ɓangaren informer.
Ka ba ma barayin daji bayani a sace mutanen gari.
In ba da ni da wannan, da ni da Rabi BBC, mu zama ya matsayin yaran shi. To shi ke sai na ce domin Allah ban iya. Sai ya ce to kaga shi yanzu, shi Umar ɗin shi da kanshi yake cewa kaga yanzu in baka ba mu haɗin kai ba, akwai abin da za mu ɗau mataki a kanka. Sai na ce to wannan mataki kuka san ai ba laifi ba ne. Ina nan shiru shiru, sai ga shi sai Rabi BBC ya buɗe baki ya ce min kaiwa ne, ni ma ka gani nan na shiga na ba da Malam Umaru mai lamba. Na ce to da aka ka ba da Malam Umaru mai lamba, na san ba san abin da kuka yi ba, ko daga cikin ku akwai wanda ya ɗauki sile 5 ɗin shi ya bani. Sai Umar ya ce to duk da haka baka sani ba, amma domin Allah sai ka sa hannu ciki. In ko baka sa hannu ciki ba, to mu za mu san yadda za mu da kai. Shikenan ba mu bar wurin ba, sai Rabi sai ya ce to tun da dai an riga an yi haka, sai fa na ba da mutane. Ya ba da mutum biyu, na ba da mutum biyu.
Wa da wa kuka bayar?
Akwai Umar Sallau, akwai Ali, akwai Abdulkarim, akwai masu Rabi.
Dukkan su 'yan wannan gari ne?
Dukkan su 'yan Runka ne.
Cikin garin Runka.
Cikin garin Runka.
Me yasa kuka ba da su?
Ka gane?
Ina jin ka.
To shikenan ba a kai ga ɗaukar su ba, da na ga abin ya riga ya fi ƙarfi na bai iyawa. Sai na tashi, sai na bar garin, sai na koma can cikin dangi na wajen mata na zauna.
Da ba su wannan bayani an kai kimanin kwana nawa kenan da ka tashi? Tazarar kwana nawa aka samu tsakanin wannan abu da kuka samu da su da har kuka ba da sunayen mutane da sanda ya koma Igabi?
Tazarar abin da aka samu, za a samu shekara 2.
Sannan ka tashi ka koma gari. To, a tsawon wannan lokacin akwai jami'ai a wannan gari na Runka ko babu?
Akwai su.
To, me yasa baka yi tunanin ka je ka ba wa jami'an tsaro wannan bayani ba? Saboda kai ma ka kasance mai sarauta ne, kuma ka san irin rawar da jami'an tsaro suke takawa a wannan gari naku gurin daƙile wannan matsala ta tsaro.
Eh, gaskiya wannan shi ke yiwuwa.
Za a zo. Za a zo wurin. A jira.
A kafin ka tafi, nawa ake baka?
Nawa aka baka lokacin da kuka ba da wa'ancan mutanen?
A ai ba da ni aka ba da ba.
A da aka ba da, kai ba informer ba ne?
Shi ne na ce ni da aka ba da ni ba a ban komai ciki ba. Wa'annan huɗun dai da aka ɗau da aka ba da suke ba ɗauka ba, kuma ba su ci min komai ba.
Malam BBC, ka san wannan mutumin?
Na san shi, mai unguwa ne.
Wane ne mai unguwa a ina?
Runka.
A Runka. To, ya kuke da shi, me ya alaƙan ku da mai martaba?
Halaƙa ta da shi, ni ina fada, shi yana matsayin shi na mai unguwa. Idan Runka ya buƙaci an kawo ƙara ana son a kira ni, zan ɗaga in kira shi in ce turowa ne ya zo fada ana neman shi.
Nan za ka zo ka rinƙa ture ni ka dinga zawa ta WhatsApp.
Daga shi ne babu wata halaƙa tsakanin da shi.
To, gashi ka ji wannan jawabi ko bayanai da ya yi.
Duk wannan jawabin da wallahi tallahi billahi la ilaha illa ba kamshin gaskiya cin shi ko guda daga ciki.
To, amma a cikin ita wannan fada za ku kai ku nawa? Za ku kai ku nawa a cikin fada?
Yau ai wannan wada zuwa ake mutane ne ga sanin ciki.
To, kai kaɗai ya sani a fadan da ya cire ka?
To ai ka san akwai ƙiyayya.
Ta me?
Ni ina ga wuri, kai kana ga wuri, sai in zo in gwada na yi ƙaunar inda kai, sai an kama su koma ta iya ciki.
To, yanzu me za ka ce dangane da wannan?
Ni wannan ya yi mana zargi tsakanina da shi, alƙalinmu da shi, Allah Allah ya san mani. Saboda ni dai ban da halaka da ban da duk inda yake gidan duniya nan, ban da halaka da shi.
Shi kenan, mun gode. Ana
Haɗana sai da aka kashe kwanan nan, barayin suka kashe shi, suka kashe ƙanan matata.
kan gudanar da bincike, Malam BBC. Insha Allahu da an gama za a gurfanar da ku gaban kotu.
To.